Sai dai za a yi ne. Sai ina so a tura mu bayanan bidiyo ba ko ba a tura?
Ai sai dai a YouTube.
Za mu haɗe ta YouTube kenan.
Kaga. Shari'a wani. Shari'a wani. Kaga. Kaga yawa. Ko ku gama. Dan wani kaga kaga kai. Rabu da wa'annan su ba ku. Ai. Ai.
Kafin shi ya fara.
A ai sai sun bar gurin ba ka tsinka shi za su yi.
Da Allah sai kun ɗan yi afuwa.
Ba ka tsinka shi za su yi.
Duka ƴan uwa a baya suna so in sun ji shehu kuma su gan shi.
Tsinka shi za su yi ba ka.
Na baya ma cewa za su taso. Ai amfanin wannan shingen kenan ko ba
Da Allah a samu nutsuwa a shiru a yi kurum. Allah ya fa'ida da mu bisa ga abin da shehu zai kwankwaɗa mana a wannan fage mai albarka. Annabi Muhammadu! To duk masoyin annabi ya shiru ya yi ladabi insha Allah. أنا تفضل مشهور.
Ya ƙara lafiya, ya maimaita Madina, Allah ya kan yaya, a hau lafiya, a sako lafiya, labbaika wasu alaika, Allah maka da inda babu irin shi na Annabi Muhammad. Allah ya cika ka da annabi, Allah ya ƙara sutura shehu.
Za ta zo ko?
Alƙara lafiya. A hau da manzan Allah, sauka da manzan Allah shehu.
Ai kai.
Alƙara lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Rabi'ul Awwal. A irin wannan wata ne muminai akan taru a zauna don nuna murna da farin ciki da godiyar da kyautar da Allahu ibamu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku mai suna Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. To kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah. Ba taɓa samun annabin da izo ba da wannan kalmar ba. Misali, akwai annabin farko a shari'a, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Bayan Allah ya halicce shi a sama, ya ci abin da ya ci, an saukar da shi a duniya. Ƙasa ta farko a duniya wacce ta fara ganin sawun Adam ita ce ƙasar Hindu, wato Indiya kenan. Ƙasa ta biyu a duniya wacce aka fara taka mata sawu ita ce Jidda, inda aka ajiye Hawwa'u mai Jidda. Har ya ɗauko ta daga Jidda Ya kawo ta Hindu suka zauna a nan, suka sami 'ya'yansu bibi bibi so 20. Annabi Adam bai taɓa yi waɗa guda ɗaya ba, ɗaya mace kuma ɗaya namiji, a shekara ɗaya su girma kuma a haɗa su aure. A wannan lokacin uwa ɗaya uba ɗaya ke haɗa aure. A taƙaice haɗansa izo na ƙarshe shine Annabi Shisu ɗan Adam. Duniya ta fara yawaita, Allah ya turo Jibrilu wajen Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya kama littafi na wa'azi ɗai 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 guda 10 aka bai Annabi Adam. Annabi Adam yana wa'azi sai da ya samu shekara 1000 Annabi Adam a duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallahu. Annabi Adam a shekara 1000 an ba shi littafi 10, ya samu mutum nawa? 40,000 masu imani. Sannan ɗansa Annabi Shisu ɗan Adam, shi kuma ya kawo igaji annabta. Annabi Shisu ya samu shekara 950 a duniya, shi ma ina gwagwarmaya yana kira kan kalmar la ilaha illallahu. Annabi Shisu aka ba shi littafi ɗai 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 guda 50, shi ɗan Adam kenan. Kaga ga littafi 50 ga littafi 10, nawa kenan ka haɗa? 60. Annabi da ɗansa littafi 60 Allah ya saukar musu. Sannan Annabi Shisu ya sa mutum 45,000 masu imani. Sannan akwai Annabi Idris alayhi salatu wassalam, ya samu shekara 180 yana wa'azi, yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Idris an ba shi littafi ɗai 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 daga Rabbil Alami na guda 30. Ga littafi 30 ga 60, haɗe mun nawa kenan? 90. Annaba uku littafi 90 Allahu ya saukar musu daga sama. Annabi Idris ya sa mutum 180,000 masu imani. Akwai suhufi Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim guda 10, ga littafi 10 ga 90, nawa kenan? 100. Annaba huɗu littafi 100 Allah ya saukar musu daga sama. Annabi Ibrahim ya samu shekara 145 a duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallahu. Annabi Ibrahim ya samu mutum 160,000 masu imani. A Taura aka saukar wa Annabi Musa ɗan Imrana, Injila aka saukar wa Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura aka saukar wa Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani aka bai Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Wannan littattafai guda 100 da ƙwaya huɗu su Allah ya saukar daga sama. Kafin zuwan Annabi alaihi salatu wasalam an saukar da littafi guda 100 da ƙwaya uku, littattafan da Allahu ya saukar kenan. To duk annabin da izo bayan saukar littattafai yana ɗorawa ne akan wa'annan littattafan, ma'ana Allah bai kuma saukar da wani littafi ba bayan wa'annan. Misali, akwai Annabi Armaya'u da ya zo ɗorawa ya akan wa'annan littattafai da aka saukar. Akwai Annabi Suhununu da ya zo ɗorawa ya, akwai Annabi Iliyasa ɗorawa ya, akwai Annabi Lugu ɗorawa ya, akwai Annabi Mumatasar ɗorawa ya, akwai Annabi Afrasim ɗorawa ya, akwai Annabi Bules ɗorawa ya, akwai Annabi Hubaldu ɗorawa ya. A taƙaice annabawan nan na Allah duk wanda izo ɗora yake akan wa'annan littattafan da ba su saɓani ba akan la ilaha illallah. Duk annabawan nan da zaka ji an faɗa ba Larabawa ba ne, ƙabilar Yahudu ne da Nasara. Abdullahi bin Salam ya tambaye manzon Allah, ya Rasulullah, annaba nawa ne? Ce 124,000. Ce a cikinsa akwai balarabe irinka? Manzon Allah ce ba balarabe kaf, Yahudi ne da Nasara. Ya ce gaskiya ne. Ice manzanni guda nawa ne? Annabi ce 313. Dan Salami ce akwai balarabe irinka a 313? Ce babu. Saboda me? Ce Yahudi ne da Nasara. A littafin ka Furqani Alqur'ani akwai annaba? Manzo Allah ce akwai. Guda nawa ne? Ice 25 ne. Ice a cikin 25 ɗin akwai balarabe annabi mursali irinka? Manzo Allah ya ce akwai. Guda nawa ne? Yace guda bakwai ne. Duk annabin da ka gani a Qur'ani ko a wajen Qur'ani, ba Yahude ne ko ba Nasare, bar da ƙwaya bakwai. Sai ce annabin Allah, za ka gaya mun guda bakwan annabawa Larabawa mursalai irinka don rubuta tarihi a kansu? In ce annabi ya buɗe baki ya ce duk annaban Allah Yahudawa ne kuma Nasara ne, amma bar da guda bakwai, bakwai nake so in ji. Ice ya dan Salam, ba ni kunnen ka in gaya ma. Ice na baka. Ice ya dan Salami, annabawa Larabawa mursalai irina akwai Annabi Ibrahim wa Ismail wa Hudu wa Lutu wa Salihu Wa Shu'aibu wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi. To duk annabin da kaji an faɗi sunansa a Ƙur'ani ko a jan Ƙur'ani, ƙabilar Yahudawa ne ko ƙabilar Nasara. Nan guda bakwai su suka fito daga bakin manzon Allah. Duk annaban Allah in ka kula ba ɗan shekara 100. Akwai Annabi Salihu ɗan Kanuka, shi a zamaninsa ma in kai shekara 100 kai ne farkon balagagge. Shekara 100 shine farkon balaga a gunsu. Annabi Adam kuma da safe ake shuka alkama, da yamma kan ga magariba ta ake girbe ta saboda tsawon wannan yinin. Haka kuma daren su ma ake. Shi sa kwana ɗaya wajen wata 10 ne a zamaninsu. Kai ta bacci kana farkawa gari ya ki wayewa. Ba kamar mu yanzu ba ko? Yan 60 au 70. Eh to ai kaga mu yanzu ai ƙanana ne, yan ƙanana masu ƙananan shekaru mu yanzu. Shi sa to duk annaban Allah zaka duba za ga shekarun da su da yawa. Ƙur'ani ma ya ce shekarar Annabi Nuhu 50,000, shekararsa 950 yana wa'azi yana gwagwarmaya. Amma kaga mutum 83 kacal isamu. Amma kaga shi Annabi Muhammadu shekararsa 23 kacal ya musuluntar da duniya gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu. Shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, shikenan. Ya shekara 3 a matsayin annabi, shekara 20 a matsayin manzo. Waccan shekara 40 da annabi ya yi ba ta cikin annabta, a'a, yana gwarzo mai gaskiya, mai amana, mai alkawari, mafi sanin cancanta haƙin ɗan adam. To kaga ba za a sa shi daga cikin me, daga cikin annabtarsa ba Annabi alaihi salatu wassalam. To yasa kake ganin kuma ya zo ya samu duniya a lokacin da i bayyana tun tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 555 Allah bai turo duniya annabi ba. Haka ta zauna ta shiru, kuma Maka ba a taɓa haihuwar annabi a doron Maka ba. Duk annabawan nan ba ɗan Maka a cikinsu. Kai hasali ma ba ɗan Maka ba, ba taɓa aiko mutanen Makka annabi ba. In ka kula, Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail da Hajara su suka kafa Maka, amma Annabi Ibrahim ba haife shi a Maka ba, ɗan Damashka ne. A Damashka Liyutha mahaifiyarsa ta je ta haife shi. Annabi Ismail ɗansa an haife shi a Wadu Saba'u kusa da gidan Bilkisu mai gadon dinariya a Kudus, ana aka haife shi. Ita Hajara an haife ta a Gaudatu, babu Annabi Ismail. Wani abu ne Allah ya kaddara isa aka ɗauko Hajara, aka ɗauko Ismail, aka su dajin Maka. Allah yana so a gina Ka'aba su zauna a nan, amma dai ba a haife su ba. Ɗan Maka guda ɗaya tak shine Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. To saboda haka ƴan uwa, in muka duba za mu ga shi Annabi alayhi salatu wassalam shine komai a gun Allah. Idan Allah ya baka manzon Allah, to ya baka duniya kuma ya baka lahira. Idan aka zare ma Annabi Muhammadu, to an raba ka da duniya, an raba ka kuma da lahira. Idan muka duba za mu ga cewa a halikun zarra Allah subhanahu wa ta'ala kan ya halicci jismiyar jiki wannan, dan shi wannan jiki shine na ƙarshen halitta. Allah rayuka ya halitta na annabawa, da rayuka na mursalai, da rayuka na mala'iku, da rayuka na mala'iku mursalai, da kuma rayuka tun da kan Annabi Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ƙarshen ƴa nan gaba da za a haifa. Allah ya ƙirƙiro ran ya tara su a gu ɗaya don Allah ya nuna ƙadarin Annabi Muhammadu a lokacin. Allah da ya tara wa'annan a saman saman bakwai, in na ce saman saman bakwai inda ba sama, tunda Ƙur'ani sa ce saba a samawatin ɗibaƙa, in ka haure sama ta bakwai ka daina ganin sama, a'a sai dai lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da makamantansu, amma batun sama babu. Mu ne yanzu a tunanin da an ce in muka yi nan ina muka tafi kai nan sama ko? To in ka shige sama ta bakwai ka daina ganin sama. A nan Allah ya tara arwahu gaba ɗaya, sai ya jefo tambaya, ice alastu bi rabbikum? Annabawa, mursalai, mala'iku, mursalai, sauran mu farar hula a rayuka. Allah sai ya tambaya, shin wai ba ni ne ubangijinku ba ne? Annabawa suka kasa ba da amsa, mursalai suka kasa ba da amsa, mala'ikun suka kasa baiwa Allah amsa, mursalan suka kasa, sai Annabi Muhammadu a ruhinsa Sai ya motsa, sai ya fito, ya ɗan yi zuhuri. Yana zuhuri sai Allah ya buruzi. Buruzi shine Allah ya fito a zati tinkin tsuran Allahu gashi. Annabi Muhammadu ikallas ya ce bala anta rabbuna, haka ne, kai ne ubangijinmu. Allah ya ce na rantse da zati na, na san a halitta ta kaf in ne magana ba wannan isan ne zai iya bani amsa sai kai ya habibi rasulullahi. Sai Allah ya ce da wannan rai na annabi ruhin, je ka ka shiga cikin joninka. Wannan ya rana manzo Allah yadda wurwura wur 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 ina keta annabawa da mala'iku, sai je kan la ilaha, wannan ha'un din annabi yana dosa sai ya buɗe na Allahu, ina shigewa wuf sai Allah ya kada shi, sai aka ga mimun ta fito, mimun ha'un mimun dalin, sai ga Muhammadu ta fito. Tana fitowa wannan dalin sai Allah ya taba, sai ga Rasulullahi. Sai Allah ya ce to wannan sunana ne guda ɗaya, ku mala'iku ku shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Yasa a Qur'ani da Allah ya ce wallahu wa rasuluhu a haƙƙun, sai ce ayyarduhu in kanu mu'minina. Ka zo tambaya da Allah yi, ice ni da manzo gaskiya ne, ku zaɓi ɗaya, wa za ka ɗauka? Allah ya ce shi da annabi ɗauki ɗaya, wa za ka ɗauka kai? Ku faɗa mana. Annabi Muhammadu. Shi in ka ɗauke shi ka dace, ka samu, ka gane Allah kenan. Da ka ce Allah kai na, sai ya ce ka faɗi. Annabi Muhammadu ake cewa. Kaga Qur'ani ne ya gaya ma wallahu wa rasuluhu, Allah da manzo, sai ce a haƙun gaskiya ne, amma sai fudda kan sai ce ayyarduhu, ku yarda da shi. In me in kanu muminina, in kun kasance ku masu imani ne. To daga nan Allah subhanahu wataala sai wani abu guda ɗaya da ya gigita mala'iku, ya gigita annabawa, sai ya ce annaba mala'iku ku shaida ni Allahu na yi imani da ruhin annabi Muhammadu. Allah mun san bayi da zuciya ko? Ka san ta zuciya ne ake cewa an yi imani. To shi kuma Allah bai da zuciya, amma sai ce ya yi imani amin da ruhin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Sai ce kowa sai ya zo mun da annabi. Har yanzu haka yake a rubuce. Shi sa ka ji ana cewa ibadar Allah ba za ka taɓa bauta wa Allah ba a ibada sai ka jona masa annabi Muhammadu ibada, sannan Allah zai karɓi wannan ibadar. In baka sa annabi wannan ibadar taka ba za ta karɓi a gun Allah ba. Kuma na sha faɗa, idan akwai wannan ya taɓa bauta wa Allah ba tare da annabi Muhammadu ba, da Allah ya laɓe a duhun can ya rubuto ya takarda ita yana son amsa a Ƙur'ani, wace ibada ce aka taɓa wa Allah ba annabi Allah ya karɓa, zan ce babu ita, ga amsa amma a Ƙur'ani. Amsa tana cikin Ƙur'ani, ba a taɓa bautan Allah ba sai da annabi Muhammadu. Kai ko Ƙur'ani ne saukan annabi ya ce kaza ba, wannan aya ba ta aiki, ba za ka iya aiki da ita ba. Misali yanzu, me ya fi komai girma ne? Me ya fi komai girma? Me ya fi komai girma? Shika-shikan musulunci nawa ne? Na farko ba la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, ita ce ta ɗaya tafi sallah. Wannan kalma ta fi, ya za ka haɗa ta da sallah? Shi sa shika-shikan biyar ne, sai Allah ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, sai ya ce ɗaya kenan, sai ya ce sallah, azumi, zakka, sai aka ce haji. Da farko da Allah ya tashi sai ya jona annabi Muhammadu a wancan kalmar shahada ta farko, don ka san shi manzan Allah da shi za a yi tafiyar. Kaga an sa shi a kalmar shahada, to sai Allah ya alkawarin cewa ba wata ibada da za ka yi masa a fili ko a ɓoye, a sama ibada take ko a duniya take, Allah ya karɓe ta zalla sai ka ratso ka biyo ta gidan annabi Muhammadu. Misali, annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in ka duba za ga cewa abu na farko bayan kalmar shahada ba sai sallah ba. To sallah tun daga zamanin annabi Adam har izuwa kan annabin ƙarshe annabi Isa, wanda daga shi sai manzan Allah, ba a taɓa wa Allah kiran sallah a duniya ya karɓi kiran sallah ba. Ba a taɓa yi ba, ba littafin da ya kawo wani annabi kamar annabi Ibrahim ko Musa, Isa, Nuhu da makamantansu sun hau mumbari sun sa yaransu imana kiran sallah mai sallah, ba a taɓa yi ba a duniya. Sai a zamanin annabi Muhammadu da aka yi hijira daga Makka aka dawo Madina, sahabbai suke ƙungiya, ya Rasulullahi, muna so ka gaya mana yaya za mu yi ne mu kiran sallah a tare aiwa Allah ibada. Sai Allah ya ce sahabbai ku bani shawara. Sai Sa'ad ya ce to salamu alaikum ya Rasulullahi, da ni dan farauta ne, farauta nake yi, amma Da aka aiko ka sai na zubar da kayan farauta, amma ban manta abu ɗaya ba a farauta ya Rasulullahi, shine busa ƙaho, aban ƙahon barewa ya Rasulullahi. Na iya busa in hau mumbarin ka in rera da an ji a tuwo sallah. Sai annabi ce a'a, ma yi busa ƙaho a masallaci ai ba zai ba, Yahudawa ne za su. Sai wani ce ya Rasulullah, to ga wata shawara da ba tsallako kanta ba, ina ganin a bani ƙarfe da ƙarfe in haɗa kyalen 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 da an ji a tuwo. Ce a'a, nasara ne za su. Wani ce to ya Rasulullah, ga wata shawara, a haɗa wuta man da an ga wuta a sama a to. Sai ce majusawa ita suke bautawa, na cikin gida bai san an busa ba. Ya Rasulullah, to mun gama shawara, ba mu taka. Sai ce ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mu kiran sallah a tare a yi sallah. Wannan kiran sallar da muke a duniya baya cikin Qur'ani kuma ba hadisin Annabi Muhammadu ba ne. A'a, a ina aka same shi? A mafarki a bakin sabai. Akwai Sayyidina Umar bin Khattab, akwai Abama Haruza, akwai Aqramal Ajalani, akwai Abdullahi. Suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba, suna ɗawafi, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, iyanan suka farka. Sai na Umar an yi sallah asuba, yace ya rasulul malahimi, ya annabin ɗauki ba daɗi, wallahi jiya na mafarki an ɗauken daga nan Rauda Madina an kai ni har izuwa Ka'aba, ana kewaya ina ɗawafi. Sai faɗo wannan kiran sallah. Annabi ce kai, wannan kiran sallah Umar yayi, ana girmama Allah, ana Allahu akbar, wannan kiran sallah a saka shi. Sai ga Abdullahi shi ma izo da irin wannan, ice kun yi daidai da Umar. Sai ga a karamar Ajanani, ice kun yi daidai da Umar. Sai ga Abama Haruza kun. A taƙaice sai annabi ce a sanar da Bilal ibn Rabah, saboda ina da doguwar murya. Aka sanar da Bilal, ya hau kan mumbarin manzo Allah ya rero kiran sallah. Yau aka yi sallah, washe gari za a yi na biyu, ya hau ya ce Allahu akbar. Sai ga Jibril alaihi salatu wassalam izo ce ya Rasulullah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, wannan kiran sallar kuskure ne, ba daidai kuke yi ba. Manzo Allah dandanan fuskarsa ta canja, idan sai ya kada tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo ma bai shirya ba. Ice Jibrilu, mu bayin Allah ne masu karɓar gyara, karɓo gyaran mu saka mu gyara. Ice ya Rasulullah, ai da gyaran na zo. Ice to ya aka Jibrilu? Allah ya ce a gaya ma, ana ta kwaɗa ma kira, bai ga sunanka a cikin kiran an jona shi da nasa ba. Allah ya ce kar a kuma kiransa a duk wani masallaci in ba za a haɗa ka da shi ba. Allah ya ce baya buƙata. Ana ta cewa Allahu akbar, bai ga sunanka a ciki ba ya Rasulullahi. Ya ce duk wanda ba zai jona ka da shi i kiran sallah ba, Allah ya ce kar i kuma kiran shi kadai. Kuma duk masallacin da aka yi kiran sallah ba a faɗi sunanka ba, Allah ce in an yi sallah masallacin Allah bai karɓi wannan sallah ba. Tare da Annabi Muhammadu bawan Allah ne, amma Allah ya ce da shi za a yi tafiyar. Kaga aka ɗauki Annabi Muhammadu daga nan, sai ya ce to Jibril ya za a yi? Ya ce ya Rasulullah, in an ce ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allah ya ce in aka faɗe ka aka jona ka da shi, Allah ya ce to ai ta kiransa zai karɓa, amma in an cire ka to kar a kuma kiran shi shi kadai. To kaga wannan ta sa tafiyar da manzon Allah za a yi ta, in an cire shi a masallaci an yi sallah, sallah ba te ba. Wa aka cire? Bawan Allah. Har da bawan Allah ne aka zo kan wato ainihin tahiya, wannan iƙama da ake, iƙaman nan ba annabin da ya taɓa yin ta a duniya. Annaban Allah kaf ba su san iƙama ba. Abin da yasa nake faɗa, na san an tashi daga nan za a je a tambaya. Ce wani mutum ya ce wai ba iƙama, ba annabin da ya taɓa yi. Ni na ce ba a taɓa yi ba. In wani malami ya ce ma an taɓa yi, ka ce a wani littafi? Kawai littafin zai gaya ma. Ni na ce ba littafin a duniya. Shi kuma in ya ce akwai, sai ka ce wani littafi ne, dan shi ne hujja kawai. Amma zamanin Annabi Muhammadu da aka yi layi aka yi sau, sai ga Jibril ya zo. Allah ce ka tsara iƙama, a tsaye da sallah gaban Allah. Annabi saboda alkunya kansa sai ya ce a yi ta bibiyu, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, har izuwa ƙarshe bai sa sunansa ba. Annabi ya haka, sai ga Jibril ya tsaye da hannunsa. Ya Rasulullah, Allah ce a gaya ma, ya kai iƙama ba sunanka a ciki? Annabi sun kui da kai. Jibril ya ce Allah ce in gaya ma ka daina jin nauyin sa kanka a cikin duk abin da Allah yake buƙata. Wannan iƙamar Allah ya ce in ba a sa ka a cikinta ba a gabansa, ko an yi iƙamar ba te ba, in ji Allah.
A ɗauke ka a sa ka a cikin iƙamar. Aka ɗau Annabi Muhammadu aka sa shi a iƙama. Yanzu baka isa kai iƙama, gashi masallaci ne, ka zo ka yi haka gaban Allah, kai iƙama ka cire sunan manzala, an kai sallah, sallah ba te ba. Yaya annabi da shi za a tafiya ko ba da shi za a tafiya ba? To yasa to shi Annabi Muhammad shine in ka rabu da shi ka rabu da addinin Allah gabaki ɗaya. In ka sa shi a komai naka to ka sa addinin Allah gaba ɗaya. Aka zo kan tahiyya ta sallah, ya ake subhanallah subhanallah subhanallah, haka duk annaba suke yi. Da aka zo sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce a gaida kai ya Muhammad. Allah ya ce wannan tahiyyar da ake yi Allah yana so a canja ta, amma ya ce ka je ka gaida shi ya gaida kai, gaisuwar da kai da wacce yi maka a sa ta a tahiyya a gabansa a sallah. Aka ɗauki Annabi Muhammadu aka kai hijabun fardaniya. Annabi ce Abubakar inda aka kai ni shimfiɗan ma da ta kai ni sai ta naɗe kanta da kanta ta dawo, iliminta bai sai gaba ba, dama mala'iku ba su a gun, annaba ba su taɓa zuwa ba. Ice gun ya tsid ya shiru. Ice Abubakar gun ba sama bane ba ƙasa bane ba duniya bane ko ba lahira bane wajen. Kaji inda aka yi manzo Allah. Shi ake cewa hijabun fardaniya, wanda daga shi ba wani hijabi tsakaninku da Allahu. To halitta halitta babu ita a nan wajen. Sai Allah ya ce da mala'iku wannan bawan na zai zo i gaida ni a nan, ni ma kuma zan gaida shi. Sai mala'iku ga to ai fada Allah in annabi ya zo wace irin gaisuwa zai ce da Allah barka da asuba inda ba asuba, ko zai ce barka da rana inda babu rana, ko barka da yamma inda ba yamma, barka dare inda ba dare, barka da kwana inda ba a kwana a wajen, ko zai ce barka da aiki inda ba aiki. Saboda fadar Allah ba sakan ba minti ba safiya ba yamma ba dare ba kwana ba sati ba wata ba shekara. To fada ce ta la ilaha illallah. Wannan lokaci ko bawan Allah ne ya sako shi a duniya. Allah ya ce mi kashe wani a lokaci kaza lokaci kaza lokaci kaza. To kaga komai na Allah yana da tsari. Ya ce wa kulli shay'in ahsaynahu kitaba. Komai Allah ya ce mun tsara shi ne a rubuce, komai ike. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan wajen ya ce Abubakar wallahi fazanantu anna man fi samawati wal ardi kadamatu illa ana, ne zaton duk halitta Allah ta sama kaf da duniya kowa ya mutu, ni kaɗai ne mai rai. Gun ya yi shiru ya kawaita. Abubakar ice can sai na ji kira a jihar Allah an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi Rasulillahi Annabi Muhammadu. Ice sai na ga wani koren hijabi ya dama, wani farin hijabi ya yi nan, sai na hango tsakiyar gun yana hayaki hayaki yana tiriri-tiriri, wani ruwa yab yab gun ya damdam, kuma a nan tinkin tsuran Allahun ike da kansa, ba wakilci ba. Daga nan manzo Allah ya ce da na hango gun yana wani iri haka, sai na ji kira a cikin gun an ce ya Muhammadu ya Ahmadu udini minni ana rabbuka, ya Ahmad ya Muhammad shigo kusanto guna, ni ne Allah da na tura ka zo inda ba a zuwa kai zo. Annabi ya ɗauki hannunsa yana a ƙafarsa sai ya zira a cikin wannan gun da yake hayaƙi hayaƙi, gun da yake tiri-tiri. Annabi yana sa ƙafarsa ice fanadani rabbi thaniyan, sai mun kira na biyu ya Ahmad udini minni, ice kusanto gare ni. Annabi ce ina ɗaukar ɗaya ƙafa sai na zira a wajen, ina zira sai na ji yib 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 yib, a sai hijabai ne 70,000 suka kulle mu daga ni sai Allahuna manzan Allah kenan. Ice fanadani rabbi thalithan, ya min kira na uku udini minni Ahmad, daɗa matso ni dai. Annabi ce na kuma ɗaga kafa na kuma turawa, fanadani rabbi rabi'an udini minni, ɗan shigo ni. Sai da Allah ya ma kira guda bakwai. Da ya ma kira guda bakwai annabi da ije nan ya tsaya. Sai Allah subhanahu wata'ala sai annabi ya tambaye ce ya rabbi aina ana, ubangiji ni na aina nake? Sai Allah ce ya Ahmad anta bi bisadil unsi, kana kan wata shimfiɗa mai tsarki wannan ni Allahu zan yi hira da kai. Manzo Allah ce fa ahawaitu an akhala ana ali, sai ne haka in kwaba takalma na, fa nadani rabbi ya Ahmad da'ahuma, ba sa kafarka dus ala bisadina fa kada atakar launa, tako shimfiɗa ƙudurar da takalminka da kai da takalmin ni Allahu duk na tsarkake ku. Da takalmin sai ya taka fadar la ilaha illallah. Annabi alaihi salatu wassalam zai tsuguna, Allah ce kar ka tsuguna ya Ahmad, ni Allahnka ai ba tsuguna nake ba, ni ba tsaye nake ba.
Ni ba a zaune nake ba, ba a durƙushe nake ba, ba kwanciya ne dama ban da ita, ba da hagu ne ban da hagu, ban yi rubda ciki ban da ciki, ba rigingine ban da baya. Ice ya Rabbi, ice ya Ahmad, inda nake haka nake, a inda nake zaka ganni a cikin yanda nake, cikin yanda nake. To kaji yanda Allah ya gaya Annabi Muhammad. Shi sa wa kullu ma ka qara bil balika fallahu bi khilafin zalik, haka Qur'ani ce. Duk abin da ka ɗarsa ya Allah yake sabanin haka ne, ba haka Allahu yake ba. Can manzon Allah me yayi? Sai kuma taka gaba kaɗan, sai Allah ya cire zuciyar Annabi Muhammadu, ya cire hankalin Annabi Muhammadu, saboda shi Allah bai da zuciya kuma Allah bai da hankali. Shi sa ya zare ma wa'annan. Eh, ba dan yi bayani, kar a ce na ce Allah bai, kar a ce na ce Allah bai da hankali, tunda ɗin nan ba sufaye ba ne ko? An gane ko? To al'aqalu lubbu huwa makalukun. Shi hankali bawan Allah ne. Duk abin da Allah ya kirkire shi, Allah bai da siffatuwa da wannan abin. An gane magana ta ko? Hankali bawan Allah ne, shi kuma Allah duk abin da yake bawansa ne, Allah ba kamantuwa da shi. Ko da ya siffata kansa da kai, to irin nasa daban naka daban. Misali, Allah ba ya siffata kada shi ba? Me Allah ya faɗa a Ƙur'ani? Sai ce inna la basirun bil ibad. Allah mai gani ne ga bayinsa, amma ka je ka ɗauki littafin tauhidi, Allah bai da ido, bai da ƙwayar ido, ba tsaga ido, ba gurbin ido, kuma yana kallo. Amma sai ce ma ina gani, dan kai ya ma gani ka gane gani. Inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, amma bai da kunne, ba fata kunne, ba ƙofa kunnen, ba gurbin kunnen, ta ina yake ji? Wa kallama Allah Musa takalima, haka Alƙur'ani ya ce. Allah ya zance da Musa zance. Allah bai da baki, ba ƙofar baki, ba haƙora, ba harshe, ba maƙogaro, ta ina Allahu yake magana? To Allah dan ya wayar da kai ne sai ya ce ma ina kaza, amma fa ka karanci tauhidi nasa ba irin naka ba ne, kai makaluki ne, shi kuma kaliki ne, shi mahalicinka ne, baya siffa da kai gabaki ɗaya. Tunda mun ɗauki babun tauhidi ko, Allah subhanahu wataala ai ya kaɗe ta kansa, ya ce shine Allahun da ba shi da farko, shi ya ƙirƙiro farkon, ba shi da tsakiya, shi ya tsara tsakiya, ba shi da ƙarshe, shi ya tsara abin da ya zo a tsakiya. Sai ce shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne Allahu, shi ba mata maza ba ne Musa mushkilin. Sai kora komai ita tabbata, ice a sifata ta Allahu na kora komai, ban da uwa, ba ni da uba, ba ni da mace, ba ni da ɗa, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na baya, ba irinsa, ba kwatankwacinsa, ba misalinsa, ba tamkarsa, bai da abokin tarayya, shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal tallin tal, ya gagari kowa, ya ishi kowa, ya buwayi kowa. Ya ce kai halitta ta, ku sani fa ni ne Allahun da ban ƙirƙiri kaina da kaina ba, ni ko ba halitta ta aka yi ba, haka na fito Allahu aka tadda ni, kuma za a ƙyale na Allahu na. Wa zai gane wannan sifar? Ko akwai mai gane wannan sifar? Allah ya ce shi bai halicci kansa da kansa ba, shi ko ba yinsa aka yi ba, haka ya fito Allahu. Ka gama yayinka ana Allahu, duk fitinarka a kashe ka, ka bar shi na nan Allahunsa. Ai ka gabar da Allah wa zai wannan? Duk wanda ka gani Allah ne ya kirkire shi, amma shi ya ce fa ga tsarinsa. To kaga wannan tauhidi ne da Allah subhanahu wataala yake kaɗaita kansa da kansa dan kai bawan Allah kasancewa ba ga irin siffar Ubangijinka, ga kuma tsarin Ubangijinka, ga kuma yanayin yadda yake gaya maka. To a wannan gun Allah ya cire manzan Allah hankali, ya cire ma zuciya, sai ya sa masa magana ɗisun da zai sa masa, sai mayo da manzan Allah hankalinsa, ya mayar da zuciyarsa, ina mayan masa. Allah subhanahu wataala sai ya tajalli, da ya tajalli a ina yi? A jikin Annabi Muhammadu Allah ya tajalli. Yana tajalli sai Annabi haka dan ya ga sama, sai ga ba sama, ba ƙasa, ba gabas, ba yamma, ba kudu, ba aro. Ikalli kansa shi ma Annabi Muhammadin babu shi. Allah ya narke a jikinsa, ya narke a Allah, kuma bai narke ba shi annabin, bai suma ba, bai gigice ba, bai ɗimauce ba, yana Annabi Muhammadu, Allahu yana Allahunsa. In bar da wannan, wa Allah ya wannan? Za ka ji ko abu ana cewa dan Allah, dan Isra'i da Mirajin da kai da manzon Allah, saboda an san akwai wani sirri a ciki. Allah bai taɓa ɗaukar wani mala'ika ya kai shi nan gun ba. Al'arshin Allah sai da manzon Allah ya taka taka haka, kaga haka haka al'arshi Annabi taka ta haka, ya tsaya akan ta kyam Annabi Muhammadu. Ka san koya wannan ya taka al'arshin Allah ya yake a wajen Allah. To da Allah ya so su gana, Allah subhanahu wataala sai suka wara ga Allahu ga Annabi Muhammadu a fadar Allahu. To sai Allah ya ce, ya Ahmad, ka ganni? Sai ya ce, ya Rabbi, na ganka ta goshina, na ganka ta ƙwaya idanuwana, na ganka a cikin hancina, na ganka ta bakina, tsakiyar kaina na ganka, dama na na ganka, haguna na ganka, ƙasar sama na ganka, gaba da baya duk ganinka nake. Shi sa shi Allahu in ya tajalli ko ina ɗinka ganin Allah zai. Da manzo Allah ya dawo duniya, ai Abdullahi dan Abbas ya tambaye shi, ice Abdullahi dan Abbas, me kake tambaya? Ce ya Rasulullah, kaga Allah? Ya ce na gan shi da ido na wannan da nake kallon ka. Ice ya yake ko? Sai ya ce ba misali, ba siffa, duk abin da zan gaya ma kwakwalwarka ba za ta gano shi ba. To a nan Allah subhanahu wataala sai zance ya buɗe tsakaninsa da tsakanin Annabi Muhammadu. Sai Allah ya ɗauko mukulli guda biyu sai bai manzan Allah, ya ce wannan mukullin aljanna ne, duk wanda ka bashi aljanna mun bashi, wannan mukullin wuta ne, duk wanda ka sashi a wuta na saka shi. Shi sa da manzan Allah ya zo rauda in ya zauna, an ka ɗauki littafin Buhari babun kyautar aljannan manzan Allah, in ya zauna haka wallahi annabi sai ya raba aljanna a sabansa kamar kosai da yara. Kosai, ka san dai kosai ko? Inda ake raba shi ana sadaka, haka annabi ke ɗaukar ta, kai na baka, kai ma, kai ma, kai ma, kai ma. In an yawa sai ya ce to a bar shi haka sai wata ran. In bar da shi ba a taɓa samun wani annabi wanne ya ɗau aljanna Allah ibaya ba Allah iya da babu shi, sai Annabi Muhammadu. Shi kaɗai ne ike kyautar aljanna in yi baka tabayu. Allah ka samu dace. Shi sa me yasa ake ta ƙoƙari a ga manzon Allah a mafarki? Idan ka gan shi ka sha, to ka gan shi baka aljanna ko me ya rage ma? Ai ya gama. Ya ce wa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytan la yatamathalu bi. Wanda duk iganna a cikin mafarki ni ne, shaidan bai isa izo ma ice ga Annabi Muhammadu ba. Manzo Allah ya ce ƙarya yake. Shi sa kowa ke ta ƙoƙari yake kokowa ya ga ya ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ka samu dace. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai Allah subhanahu wata'ala ya kimsawa Annabi Muhammadu tahiya wannan wacce muke ta Abdullahi dan Abbas, mai risala ita isa, mai Izziya ita isa, mai Askari ita isa, mai Akarabu ita isa, mai Mudawwana ita isa, Lawal Sani ita suka sa. Duk malaman fiqhun nan sai suka gano cewar wannan tahiyyar ta Abdullahi dan Abbas ita za su ɗauka su sa a cikin fiqhu. Shi sa kake gan musamman mu nan da muke nan Magarib, mu nan yamma ne, amma ka ɗauki Buhari akwai ta, Muslim akwai, Turmuzi akwai, Nasa'i akwai, Abu Dauda akwai, Ibn Majah, sitti sahai ɗin nan guda shida. Duk wanda ka ɗauka za ka tayya ta fi kala 30. Amma wannan ta Abdullahi dan Abbas ita malaman fiqhu suka ɗauka. Allah subhanahu wataala ya kimsa manzon Allah wannan tahiyya. Mai annabi ce mala'iku suna tunanin gaisuwa irin ta duniya za a yi, amma sai suka ji manzon Allah ya ce attahiyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah, azzakiyatu lillahi, tsarkakan sunaye sun tabbata ga Allah, at-tayyibatu salawatu lillah, tsarkakan salloli sun tabbata ga Allah. Annabi sai ya tsaya iya nan. Allah subhanahu wata'ala sai motsa kudurarsa, ikalli idan Annabi Muhammadu sai ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u. Bai tsaya nan ba sai ce wa rahmatullah. Bai tsaya ba sai ce wa barakatuhu. Kaga in kana neman rahama, albarka, aminci, gunwa zaka je? Gun Annabi Muhammadu. Waye bashi? Allah. Allah kallon sa ya ce assalamu alaika. Shine wani mutum dan Zaria wai ye mun waya, wai ana cewa assalamu alaika, ai a nahau kamata a ce assalamu alaihi, wai tunda yana rauda in an ce assalamu alaika kamar ga ka gashi ne a sallah. Sai na ce to sai dai kai Allah gyara, shi ya faɗa. To ba haka bane? Haka ne ko ba haka bane? Haka ne. Allah ai ya san haka din ya faɗa. Kuma kai ka isa ka gyara? Ba kai isa ka gyara ba. Shi sa wallahi yan uwa, Annabi Muhammadu shine kowa ike neman sa a gun Allah. In a zuciyarka da ƙwaya zarra ka ji baka san Annabi Muhammadu, to inna lillahi, abu ya lalace. Don Ƙur'ani ma sai ce ma kai fasiki ne. Ƙur'ani sai ce ƙul in kana aba'ukum wa abna'ukum Wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Sai ya ce fatarabbasu. Me gaba? Hatta ya talla bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Kaga in baka san Annabi Muhammad kai fasiki ne, amma ba ni na faɗa ba, Alqur'ani ne ya faɗa. Ba ni jaddadawa ne. Sai da Qur'ani ce in ka ji a ranka ka fi son matanka da iyayenka da 'ya'yanka da danginka da kasuwancinka da gonarka da gidanka da siye da siyarwarka, ka ji ka fi son su akan son Annabi Muhammadu, Allah ce kai fasiki ne. Sai ka je kuma ka zauna a memorin kwakwalwarka, sai ga ya karatun yake ne. Sai ka je ka ɗau asbabun nuzul, dalilin sauka kowace aya, kaga a'a, Allah ya ce ni fasiki ne in dai na fi son matana ko na fi son ƴaƴana ko na fi son iyayena. Kaga dai girman iyaye. To in Annabi Muhammadu ya ratso sai ya ajiye su guda ya ɗauki Annabi Muhammadu. To shi manzo Allah shine muradi a gun Allah. Shi sa in ka ji a ranka yanzu wannan taron dan wa aka yi shi? Dan wa aka yi shi? Wallahi wani na nan baya so. Akwai abin da ya fi wannan bala'i? Babu. Annabinka ne, annabina ne. Yanda aka ce in so shi, kai ma an ce ka so shi. Kar ka zama Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqina. Kaga dai ga sabon annabi ne. In ka bi manzan Allah sallah raka'a biyu za a baka lada 100,000. Ga annabi ka bi shi sallah lada 100,000 ne. Shi sa duk sabon annabi kullum lada 500,000 suke samu. Yau da gobe lada miliyan 1. Amma duk wanda ka bi sallah kowane ne shi, duk girmansa a duniya, ko niƙaba'u ko nijaba'u ko sayyahuna fil arli ko amdu ko kudubi ko gausu ko auliya'u, ladan guda 27 ne zuwa 70, 700 an rufe. Amma in ka bi Annabi Muhammadu sallah za a baka lada 100,000. Abdullahi dan Salula bayan annabi ke zuwa yace ya ku jama'a, ma'aiki ya ce a Daidaita Sahu, kar a saba, in an saba Allah zai saba zukatanmu. Yayi sallah kusa da manzan Allah, rigarsa tana taɓa rigar annabi. Sai an zauna an yi sallama, Jibrili zai ce ya Nabi Allah, ya ce a karanta gaisuwa, Allah yana gaida kai. Bayan haka Allah ya ce a gaya ma wannan fa da ice a dai sahun, Allah ya ce a gaya ma dan wuta ne, sai ya dangwala shi a wutar jahannama. Haɗo sa da manzo Allah ta ma amfani. Ran nan annabi ya kwaɓa takalmi, Abdullahi ibn dan Salula, sai Anas sai ya ɗeba takalman manzo Allah ya riƙe haka, sai ɗan Salula ya ƙwace, ice haba Anas, ka share masallacin manzo Allah, ka share gidan annabi, ka share ƙofar gida, ka share gun dabbobi, ka yi cefa ne, wai kai kaɗai za ka samu albarka annabi, mu ba ma san albarka annabi. Ya ƙwace takalmi a hannun Anas ya riƙe. Annabi ya kalla, annabi zai sa takalmi, isa annabi takalmi, haina cewa ɗan turo ƙafa ka ya Rasulullah, annabi tura ƙafarsa. Ya yi gaba kaɗan sai ga Jibril, Allah ya ce ba sa ma takalmi ba ko taka ma ƙafaye, Allah ya rantse da zatinsa sai ya dangwala shi a cikin jahannama. Hadimancin sai ya ma amfani. Ran nan an je yaƙin Hunainu an dawo, sai aka samu gurasa sha'ir hadiya, aka ce ya Rasulullahi kwana uku wallahi ba mun kan ɗanɗana ruwa a bakinka ba, ya Rasulullahi a ci wannan za mu ji daɗi. Annabi zai ci haka, ɗan Salula ya dafa hannun annabi ya ce kai albarka hannunka albarka, kai daraja hannunka daraja, kai rahama hannunka rahama, kai haske hannunka haske, kai aminci hannunka. Ya Rasulullah ina so in ci albarkarka, a bani wannan gurasa in ci. Annabi ya fasa cin gurasar, ya danka hannun Abdullahi bin Ubay ibn Salul ra'asul munafiqina. Sabon suka zo nan, annabi ce ku yi haƙuri ku ƙyale shi. Annabi fasa cin gurasa ibashi, ya tauna gurasa ya cinye ya haɗe. Annabi ya juya sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ba gurasa ka bashi ba, ko tauna kai ka bashi, Allah ya rantse da zatin sai ya dangwala shi a cikin wutar jahannama. A Jibril zai tawo manzo Allah ce Jibril ya ka wannan bawan Allah miyan Allah ne, ya ce abu ɗaya ne tak, wallahi ya Rasulullah zuciyarsa ba ta son ka. Kawai shine matsalarsa da Allah. Kaga a nan sallarsa ta yi amfani, azuminsa ya amfani, zakarsa ta yi amfani, hajjinsa ta yi amfani, yaƙin da yan manzan Allah ya masa amfani. Ka je ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya babin yaƙin Uhudu. Da annabi za shi yaƙin Uhudu mutum 1000 ne, su kafuran su 3000 ne. Dan Salula ya rinka cilla takobi yana cewa ya Rasulullahi a yi mun afuwa, wallahi da ba ni a yaƙin nan sai an koro ku gida. Kaji bayan da ko kunya ba shi da ita. Sai annabi ce to kamar me kake faɗa? Sai ce ya Rasulullahi wallahi wa'annan mutanen naka duk yawanci nawa ne.
Sai manzo Allah ce, jama'a ku tsaya, dan salula ware mu mutanenka. Da ya rinka ware wa mutane a sabon manzo Allah sai da ware mutum 300 300. Sai annabi koma su 700, sai ya ce to ku koma ku tsare mana Madina, ku tsare mana mata, ku ban mu 700 mu je mu tunkari mutum 3,000 can. Haka aka yi yaƙin, mutum 700 ya tunkari 3,000. Kaji yadda aka yi yaƙin. Annabi ya ce tunda haka ce in har ba kai to na gane ba kai ɗin wa'annan mutum 300 da su yake takama. To kaga shi sa in ka ji zuciyarka da ƙwayar zarra bata gane ma darajar hular manzan Allah ba, a tafiya kai an baka a baya. Ba ma annabi ba, hularsa in baka gano daraja ba, ga rigar manzan Allah a cikin babun Buhari ba, wai ba a karanta Buhari ne babun sa kayan manzan Allah, rigarsa ce fa da yau fati ya barta. Idan mai ciki ta ƙi haihuwa sai a zo gidan manzan Allah ce Aisha da Allah mun zo mu tawassuli da riga annabi Muhammadu. Sai ta ɗauko riga haka sai a kama tunata a kaɗa a matse. Wallahi mai.